Amana a yau tana ƙara raguwa. A da ana gina rayuwa ne akan gaskiya da kuma amana. Amma yanzu abubuwa sun canza sosai. Amana ta zama abu mai wahala a samu. Mutane da yawa sun fi bin son rai fiye da gaskiya. Wato a yau kana iya ba mutum zuciyarka gabaki ɗaya, amma daga baya ka gane ba kowanne ne yake da daraja ya kuma yake riƙe amanarka ba. Wannan ya sa mutane da yawa suka koma zama masu taka tsantsan a ma'amalarsu da mutanen da suke tare da su. Duk da haka, har yanzu akwai nagartattun mutane masu riƙe amana na gaskiya. Su ne ginshiƙin da duniya ke tsayuwa a kai. Muna roƙon Allah ya ba mu zuciya mai tsarki, ya kare mu daga cin amana, ya kuma sa mu kasance cikin masu gaskiya da amana a kowane lokaci. Ina so zan yi wani ƙorafi akan mutane da dama. Sai ka ji wannan ya ce ba ka riƙe masa amana ba, shi ya daina yarda da mutane, shi yanzu mutane sun ci amanarsa, sun masa kaza da kaza. To ni tambayar da nake so in yi a nan shine, to wai shi bai ci amanar wasu ba? Shi ɗin bai ci amanar wasu ba? Shi bai yi maganar wani a bayan idonsa ba? Shi wannan me za a kira? Ok, shi ya yi daidai kenan, duk abin da ya shi ya daidai. Amma shi yana da right ɗin da zai zo ya ce wasu sun ci amanarsa. Mutane, mu daina son zuciya. Mu daina son zuciya. Wasu abubuwan da muke yi ko wallahi mu daina son zuciya a kai. Saboda mutane da yawa suka ga wani ya ce an ci amanarsa. To yanzu ina so shine abin da ni na kasa ganewa. Idan yau kin ce wani ya ci amanarki, ko kuma yau ka ce wani ya ci amanarka, kai baka ci amanarsa ba? Wai ku kun gane ma menene ma cin amana ma kuwa? Kana yi ni ina yi. Har yanzu mutane ba su ma menene cin amanan ba. Idan kina tunanin cewa yau kina tare da mutum, mutum ya rabu da ke, zai iya yiwuwa ke ma akwai abubuwan da kika yi masa wanda yake gani ya kamata a ce kun kai wani stage da ya kamata da ke da shi ya kamata ku yi wannan maganar. Amma kuma sai ya ji kina kai ƙorafin wani gurin wani wanda bai kamata shi a san kuna samun irin wannan matsalar ba, wanda shi a wannan lokacin yana so ya zama na idan shi ne ya maka abu, ka fito ka gaya masa, ka ce masa wane ka yi min abu. Shi ne fa zama na gaskiya, shi ne fa amanan. A'a, amma kai za ka kwashe ka je ka kai ƙorafin wani wanda kake tare da shi gurin wani. Sannan kuma idan wani ya yi, sai ka ce kuma kai an ci amanarka. To ku gaya min wannan menene cin amanar? Kina yi, ina yi, kana yi, kana yi. Cin amana shine duk yanda kake da mutum, ka riƙe sirrinsa. Kar wani ya taɓa jin sirrin wanda kake tare da shi a gurin wasu. Na biyu shine duk sanda za ka zauna da mutum, ko da a bayan idonsa ne, ko da ana yi da shi, kai kar ka ba da wannan ƙofar. Kar ka ba da wannan fuskar da za a tsaya a yi da wanda kake tare da shi. To amma yanzu, 'yar uwata, in kin haɗu da wancan za ki hira wancan. Kuma an tashi magana, duniya ba amana. Ba amana, an cicci mun amana. To ke guda nawa kika ci? Kai guda nawa ka ci? Ya kamata a ce mu gane ma menene ma amanar shi kansa. Na gode, ni ce Khadija Mustapha.